Na ga wani fasto ya fito yana wa Tinubu godiya cewar bai ba su kunya ba, ashe maganar da ya faɗa gaskiya ne, cewar zai fi ba wa Kristoci mukamai masu ƙarfi. Saboda ko a Yarbawan ma ba a ba musulmi wani abin nan mai ƙarfi ba. To amma kullum abin da ke addaba arewa shine waɗanda ya kamata a ce su suke shugabantar ta, suke mata jagora, kullum su ba sa tunanin komai sai dai aljihunsu. Abin mamaki, ɗan arewa mafi yawancinsu tsakanin malamanmu da gwamnoninmu da sarakunanmu suna fama da talauci na zuci.
Amma wannan zargi ne za a ce.
Ya za ka ce zargi? Ba su suka tallata shi ba? Me abin zargi a ciki? Ƙarara ai kun gani. Ni na yi wa Allah godiya da Allah ya tabbatar da maganganun da na yi. Ko su da kansu Yarabawan, wato 'yan Najeriya na kudu maso yammacin ƙasar Najeriya, su da kansu sun fito suna cewa abin da ake yi ma abin kunya ne. To ba ma wai kawai cewar 'yan Southwest aka ba mukaman da aka tabbatar da cewar ta nan tattalin arzikin Najeriya yake. Ai da aka rabar da mukaman, an rabar da su ne yanda wannan sashen ne zai ci ganiyar tattalin arzikin ƙasar gabaki ɗaya. To banda haka, a cikin ma zaɓen da aka yi, na ga wani fasto ya fito yana wa Tinubu godiya cewar bai ba su kunya ba, ashe maganar da ya faɗa gaskiya ne, cewar zai fi ba wa Kristoci mukamai masu ƙarfi. Saboda ko a Yarbawan ma ba a ba musulmi wani abin nan mai ƙarfi ba. Kuma ba mamaki, don saboda shi Tinubu bai ɓoye ba, ina ga mutanenmu ne suka yaudari kansu da kansu. Saboda shi tun farko ma da aka ce zai yi Muslim Muslim ticket, abin da ya fito ya faɗa wa mutanen Najeriya shine cewa dan me za ku ce ba na son musulmi bayan 'ya'yana Kristoci ne, matata kuma pastor ce ma a coci? Saboda haka idan har zan musuluntar, aida sai in fara daga 'ya'yana ko kuma matata. Ya fito ya yi wannan. To amma kullum abin da ke addaba arewa shine waɗanda ya kamata a ce su suke shugabantar ta, suke mata jagora, kullum su ba sa tunanin komai sai dai aljihunsu. Idan za a ba su ɗan kuɗi, abin mamaki, abu mutum ya fi ƙarfin abin da aka bashi, talauci ne irin na zuci. Wato ɗan arewa mafi yawancinsu tsakanin malamanmu da gwamnoninmu da sarakunanmu suna fama da talauci na zuci.
Amma wannan zargi ne za a ce.
Ya za ka ce zargi ga ba su suka tallata shi ba? Me abin zargi a ciki? Ƙarara ai kun gani, ba wani maganar zargi.
Sun riƙa cewa kishin addini ne suke yi.
Wani addinin? Ai akwai bambanci tsakanin musulmi da musulunci. Saboda haka ba wata ƙarya da wani zai mana. Akwai bambanci ka ce wannan musulmi ne da kuma ka ce wannan musulunci ne. Kishin musulmi kake ko kishin musulunci? Shine magana. Kuma mutumin da ko fatiya ya kasa yi kana shekara 80, saboda haka menene ma na cewar wai wani musulunci kake ba? Ba musulunci suke yi wa ba, aljihunsu suka yi wa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa mulki zai tafi da kafirci amma ba zai tafi da zalunci ba. Ya ce da musulmi azzalumi gwanda kafiri mai adalci. Saboda haka kaga ba musulunci aka yi wa ba, ba dan musulunci aka yi ba, an yi ne dan saboda an cika musu aljihunsu, an ba su kuɗaɗe.
Kamar idan muka duba batun mukaman yanzu, abin da magoya baya ko kuma makusanta gwamnati ke cewa, suna batu ne na yadda za a yi a ciyar da ƙasa gaba, ma ba batun wane ne wannan, wane ne wannan ba. Saboda akwai irin su Malam Nasiru El Rufa'i wanda suka yi ruwa suka yi tsaki sai gwamnati ta zo, amma ba a ba su mukami ba. Kamar su Dr. Hakim kuma, su kusan ba su ma goyi bayan gwamnatin ba, amma an ba su mukami, inda har suke maganin cewa duk wanda suke ganin zai ciyar da ƙasa gaba, misali kamar irin ku da aka ittifaki ma za ku iya aiki, za ku ciyar da ƙasa gaba, su kofansu a buɗe take su yi aiki da kowa.
To, shi Hakim ba za ka sa shi a cikin wasu 'yan siyasa ko wani jajirtacce ko wani wanda mutane ma suke ganin wani kimarsa ba a cikin arewa. Saboda haka kuma ni ba zan ce zan yi magana akan Hakim ba. Amma in kai zancen ci gaban ƙasa, sai ka tambaya ka ji menene ma ci gaban ƙasa, kuma danwa ake gwamnati, mecece gwamnati? Gwamnati ana yin ta ne don ci gaban al'ummar ƙasar. Na farkon farawa shine wato ka kare harabar ƙasarka, kuma ka kare rayuka da dukiyar al'umma cikin ƙasarka. Na biyu, kai amfani da dukiyar da Allah ya sa a ƙarƙashin ƙasar don ci gaban al'ummar ƙasar. To a cikin wannan guda biyun wanne ne yanzu ake? Babu. Kashe-kashe ya ƙaru, ta'addanci ya ƙaru.
Tattalin arziki ya karye. Duk wani attajiri da ka sani, kusan ni dai waɗanda na sani a arewa, an karya su. An karya su saboda mahim dalilai ɗaya, biyu ko uku. Na farko, akwai karyewar darajar kuɗin. Yanzu za ka saro kaya, kafin ka sai da kayanka kuɗin kayan ya fi kuɗin yadda ka siya. So a nawa za ka siyar? Kana maganar tashin hauhawar farashin kayayyaki. Kana maganar an rufe maka boda. Wajen jihohi takwas su ne suke boda da Niger. Kuma Niger ɗinnan da mu da Niger, mu 'yan arewa, ƙasanmu ɗaya ce. In dai ba a ɗan wannan tsukun lokacin ba, na san cewar ma hakimin Maraɗi daga Katsina ake naɗa shi. Saboda haka ƙasa ɗaya ce, Turawa ne suka zo kawai suka raba mu. Kuma mu ba mu yarda da wannan rabon ba. To saboda haka ka zo ka rufe mana boda, ka zo ka karya tattalin arzikin ƙasa, ka zo yau an wayi gari baka da wuta, baka da tsaro. To ta ina za ka samu abin da za ka yi walwala? An wayi gari kuma da yawa 'yan ta'adda sun hana al'umma zuwa gona. Saboda haka ba a je gona ba, tattalin arzikin ƙasar an karya shi. Yanzu yau abin da na sani, shinkafa buhu ɗaya tana 63,000. To kafin Kirsimeti buhun shinkafa sai ya kai 100,000. To ka faɗa mun, idan al'ummar ƙasa ba su da yanda za su ci, ba su da yanda za su sha, ba su da walwala, ba su da tsaro, kana kuma da kashi 75 daga cikin al'ummar ƙasar nan matasa ne majiya ƙarfi, dole su ci abinci. Me kenan kai? Kaga waɗannan dole ka sa ƙarin rashin tsaro. Saboda me? Saboda da wanda baya ta'addancin ma yanzu zai je ta'addancin don ya ci ya sha. Ka janye ilimi, ka ce gwamnati yanzu ta daina kula da jami'o'i, ka ce sai dai a baka bashi kana ɗan makaranta. To ka faɗa mun ta ina ɗan arewa zai samu bashin, kuma bashin da za a bayar me za ka bayar don a baka bashin da za ka samu ilimi? Mu a lokacinmu tun daga primary school har ya zuwa jami'a kyauta muka yi. Gwamnati ce take biyan mu don mai karatu, kuma ba wani abu aka yi mana ba, don hakkinmu ne. To ina hakkin 'ya'yanmu, ina hakkin yaranmu yanzu wanda su ne kashi 75 daga cikin 100? To ta ina za ka ce ci gaban ƙasa? Ci gaban wa danwa? Waɗanda suka samu ci gaba suke ci gaba da ci gaba a cikin wannan gwamnatin kamar waccan ta Buhari, sai waɗanda suke cikin gwamnati suke wandaƙa da kuɗaɗen al'umma. To waɗannan su ne suka samu ci gaba. Amma kashi 99 daga cikin 100 na al'ummar Najeriya a yau suna cikin halin kaka na kayi.